الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi masoya sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina mana lale da marhaba da haɗuwarmu a wannan masallaci da ke headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamati Sunna ta Najeriya a nan birnin tarayyar Abuja, domin gabatarwa da kuma sauraron wata muhadara da muka yi mata taken "Cin kasuwar wawaye". Da yawa daga cikin mahalarta wannan muhadara ba su gano ina muka nufa ba kuma a ina za mu dire. Amma dai an amsa, Allah ya saka muku da alkhairi da amsawa. Abin da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i kuma muka sa masa wannan take shine saboda mu bar ku a cikin duhu sai kun zo ku ji, domin dama a cikin duhun muke. Wani abin takaici da ke damina a matsayina na musulmi ɗan Najeriya shine yadda wawaye suka shiga cikin al'amura na addini na kuma suka shiga cikin al'amura na ƙasata, suka yi kaka gida a cikinta. Aka samu wawaye suna riƙe da madafun iko a harkokin gudanarwa ta siyasa. Aka samu wawaye sun yi kane-kane a cikin harkokin tattalin arziki. Aka samu wawaye suna da adadi mai yawa daga cikin matasa da masu faɗa a ji da waɗanda ake ce musu almufakkirun ko intellectuals. Har kuma ma abin ya zama akwai adadi da yawa na wawaye a cikin malamai. Ganin cewa wawaye sun yawaita kuma wautarsu ta yawaita a cikin al'amuran da suka shafi addininmu da rayuwarmu, yasa ya zama dole mu yi wa juna nasiha domin mu ankarar da junanmu cewa haƙiƙa a cikin al'amura na ƙasashenmu, ba wai ƙasar Najeriya kaɗai ba, akwai da yawa daga cikin abubuwan da ba masu hankali ba ne ke gudanarwa, wawaye ne suke cin kasuwarsu. Wannan shine ma'anar wannan take, "Cin kasuwar wawaye". Na samu wannan ne daga ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ankarar da wannan al'umma da cewa badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlima.
Ku yi gaggawar yin ayyuka na alkhairi domin ku rigayi isowar wasu fitintinu waɗanda za su faɗo muku, su auka muku kamar yankunan duhun dare. Kamar yadda dare duhunsa yake da yanki-yanki, tsarin da ake da shi na duhu a farkon dare bayan magariba ba irinsa ne ake gani ba bayan isha. Duk yadda dare ya ƙara nisa, yadda duhu yake ƙara mamaye duniya. Don haka duhun dare yana da yanki yanki yanki. To kamar yadda idan aka fara dare ba koma da baya, sai dai a ci gaba da duhu yana ƙara hawa kan duhu, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen wannan al'umma za a zo zamanin da yadda kaga duhun dare wani yanki ke bin wani yanki, wani ya rufe wani, to haka za a zo lokacin da fitintinu za su yi yawa a cikin wannan al'umma, ka qita'il lailil muzlima, kamar yadda yankunan dare na duhu suke bin juna kuma yadda ba sa yankewa. To haka fitintinu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, amma ba za a ƙara gaba kuma a shiga haske ba, sai dai a ƙara gaba a ƙara ganin duhu. Ka qita'il lailil muzlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Yace za a zo lokacin da mutum zai wayi gari a matsayin mumini, ba kawai musulmi ba, amma kafin yamma ya zama kafiri. Rawin ya yi shakka ya ce ko kuma mutum ya wuni a matsayin mumini, amma kafin gari ya waye ya tashi a matsayin kafiri. Fitina ce mai tsanani wadda ba fitina ce da ta shafi tattalin arziki kaɗai ba, ba fitina ce da ta shafi siyasa kaɗai ba, ba fitina ce da ta shafi zamantakewa ko zaman lafiya kaɗai ba. A'a, fitina ce da ta shafi addini, take cin imani, da fitinar za ta iya jawo mutum ya tashi a matsayin musulmi, yana da sunansa a cikin rajistar da Allah ke rubuta sunan musulmi, amma kafin yamma Allah ya goge sunansa, sunansa kafiri. Fitinar da take cin imani ta ci addini kenan. Wannan zamani akwai alamun mun shiga cikinsa. Fitintinu ne daga ana cikin wannan sai a koma wancan, daga ana ƙoƙarin magance wannan sai hankali ya koma kan wancan wanda ya fi wannan ɗin muni. Idan aka bar wannan aka koma kan wancan, wannan ɗin zai ci gaba da ruruta da ci. Idan kuma aka bar wancan aka ci gaba da kashe wannan, wancan ɗin kuma sai ya zo ya haɗa ku har da wannan ɗin ya cinye ku. Fitintinu ne waɗanda za a ci gaba da yin su har zuwa fitinar da tafi kowace muni, ita ce fitinar Dujjal. Ƙarshen zamani haka al'amari zai ci gaba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya za ta shaida wata fitina wanda tun da Allah ya halicce ta ba a taɓa ganin fitina da ta kai ta muni ba, ita ce fitinatul masihi Dajjal. Ya yi ta addu'a akan Allah ya tsare shi daga wannan fitina kar ya ganta, kamar yadda ya umarci al'ummarsa su ma su yi addu'a kar su ga wannan fitina. Amma mafarinta ya fara bayyana, kuma yana bayyana ne ta hanyar waɗansu da suka zama wawaye a cikin al'umma, amma ya zama su ne wato madubin da al'ummar ke hangen gaba da su, da kuma su ne ake ganin fuskar da al'ummar take da shi don a gane ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Shi abin da ake nufi da wato wauta, ko a ce wawa, wanda jam'insa yake wawaye a wurin malamai na musulunci, shine naqisul aqli sayyi'ut tasarruf, wanda ke da ƙarancin hankali da kuma rashin iya gudanar da al'amura, wanda wauta ta cinye ƙwaƙwalwarsa, shi kansa bai san menene daidai ba, balle ya nuna wa wani Menene daidai, menene ba daidai ba. Idan irin wannan ya karɓi tuƙin mota, kana matsayin fasinja, ka shiga uku. Idan irin wannan ya zama pilot ɗin jirgin da kake ciki, ka shiga goma. Idan irin wannan ya zama shugabanku, ko da a ƙungiyar 'yan kasuwa, ballantana a garinku, ballantana a ƙasarku, ka shiga 100. Idan wannan ya zama irinsu ne malamanku, to kun shiga 1000. Sai dai mu ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Kar ku ce mun shiga uku, ku ce mun shiga ba adadi. Amma tabbas wawaye suna cin kasuwarsu wallahi. Kuma wawaye sun zama a gaba, waɗansu sun ɗauke su a matsayin role models. Kuma duk lokacin da aka yi magana akan al'amura da suka shafi addini ko ƙasa, idan ba a ji ta cewarsu ba, to al'amari bai cika ba. Shi ko Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, idan al'amarin da ya shafi ƙasa, ko al'amarin zaman lafiya, ko al'amarin yaƙi, ko al'amari mai muhimmanci, Allah baya so a ji bakin irin waɗannan. Su ne irin waɗanda wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan wani al'amari da ya shafi aminci ko zaman lafiya ko ci gaban ƙasa, ko kuma al'amarin da ya shafi tsoro ko rashin kwanciyar hankali ya shafi al'umma, sai ka ji suna ta sa baki suna yaɗa al'amarin. Allah ya ce amma abin da ya dace shine walau radduhu ila rasul, su mai da wannan al'amari ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yayin da yake da rai, wa ila ulil amri minhum, zuwa ga shugabanninsu waɗanda suka san yadda al'amura suke kuma yadda mafita akan al'amura take daidaita, irinsu ya kamata a mayar musu da wannan al'amari don su faɗi abin da ya kamata a yi ko su jagoranci abin da ya kamata a yi. Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, waɗanda suke iya gane yadda ake ciro hukunci da za su sani, amma ba wawaye ba. To amma yanzu al'amarin ba haka yake ba. Wawaye sun yi kane-kane a cikin al'amura na jagorancin mutane. A cikin 'yan siyasa akwai wawaye waɗanda ya kamata a ce an ɗaura musu turu ne, an hana su magana da motsi. Akwai wawaye waɗanda ya dace a ce suna asibitin duba ƙwaƙwalwa ne, amma suna kan kujera, kuma wallahi sai abin da suka ce a ƙasar ku kafin a yi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune wata rana, sai wani mutum ya zo daga ƙauye, ya ce da shi: "Mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama ne?" Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi banza da shi, ya ci gaba da magana har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama maganarsa, sai ce: "Ina mai tambayar nan?" Sai ce: "Gani." Ya ce da shi: "Me yasa kake yin tambaya akan tashin kiyama?" Sai ya ce da shi: "Ni dai ina so in san yaushe ne tashin kiyama za a ce lokacinsa ya yi, kawai ka jira rana ko ka jira awoyi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idza duyyatil amanatu fantazir sa'a." Idan aka tauye amana, aka ci amanar amana, aka ba da amana a hannun inda za a lankwame ta a cinye ta, to tashin kiyama ya zo, ka jira kawai. Sai ya ƙara da cewa: "Kaifa ida'atuha, ya za a ci amana, ya za a tauye amana?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a." Idan aka zo lokacin da wanda bai dace a ce yana kan kujera ba shi yake kan kujerar, Wanda bai cancanta a ce shi yake faɗa ba shine mai faɗa, wanda ya kamata shi ma a hana shi motsi, amma yanzu shi ke motsi kuma shi ke motsa wasu. Ya ce to tashin kiyama ya zo. Ma'anar wannan hadisi, idan wawaye suka riƙe madafun iko, to ka jira tashin kiyama. Al'imamu Ahmad a cikin Musnad ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda ga Jabir da babansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wani sahabi da ake ce masa Ka'ab ibn Ujra, ya ce da shi: "A'adaka Allahu ya Ka'ab min imarati sufaha." Ya ce, ina roƙon maka Allah ya tsare ka daga lokacin da za a samu wawaye suna shugabanci. Kala, sai Ka'ab ya ce, ya Rasulallah, ma imaratu sufaha, me ake nufi da shugabancin wawaye? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umara'u yakununa ba'di la yahtaduna bi hadiyi. Za a zo lokacin da akwai shugabanni da za su zo a bayana, ba ruwansu da shiryata, ba ruwansu da leƙa mai nace, ba ruwansu da binciken me ya dace da abin da na ɗora mutane a kai. Wala yastannuna bi sunnati, kuma ba ruwansu da sunnata, ballantana su bita ko su sa a bita. Faman saddaqahum bi kadhibihim wa a'anahum ala zulmihim, ka sani ya Ka'ab, duk wanda ya gaskata idan waɗannan mutane suna magana akan ƙaryarsu, da wanda ya taimake su akan zaluncinsu, fa ula'ika laisu minni wa lastu minhum. Yace waɗannan ka sani ni ba na tare da su, su ma ba sa tare da ni. Wala yariduna ala haudi, kuma waɗannan da ɗai ba za su gangara a tafki na ba, ballantana su sha daga cikinsa. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim wa lam yu'inhum ala zulmihim, duk wanda kuma bai gaskata su ba idan suna ƙarerayi, bai kuma taimake su ba akan zaluncin su, fa ula'ika minni wa ana minhum, irin waɗannan su ne suke tare da ni, ni ma ina tare da su. Wa yariduna ala haudi, kuma su ne waɗanda za su gangara su sha daga tafkina. Ya Ka'ab ibn Ujra, ya kai Ka'ab, as-sawmu junna, was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a, was-salatu qurban, aw qala burhan. Ya Ka'ab ibn Ujra, zuwa ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan hadisi yana cewa za a zo wani lokaci da zai zama wawaye su ne shugabannin mutane. Mun ji menene ake nufi da wawa, kuma wane ne wawa? Shine wanda yake da ƙarancin hankali, wanda shi da kansa bai san me ya kamata yi wa kansa ba, amma wai shine zai yi wa mutane. Yau wannan ƙasa tamu tana da adadin mutane sama da miliyan 200, amma na rantse da wanda raina yake hannunsa, akwai da yawa daga cikin waɗanda sai sun sa hannu a takarda kafin mu ci abinci, sai sun ba da approval kafin a ba mu magani idan ba ma da lafiya, sai sun yarda kafin a cire kuɗin da za a yi tsaron lafiyarmu da rayukanmu da dukiyoyinmu. Sannan sai sun amince, sai sun tattauna kafin al'amuran tattalin arzikinmu ya tabbata. Akwai mutane da yawa daga cikin wawaye masu wofantattun kwakwale, amma sun yi kane-kane akan mulki, kuma wallahi masu hankali ba sa iya rinjayarsu, kuma da wannan wautar tasu suke gudanar da ƙasar, kuma dole kowane mai hankali ya saurara musu. Masu hankali suna ƙasa, su kuma suna sama. Mun shiga cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wani ɗaya daga cikinmu da bai shaida wannan zamanin da muke ciki cewa haka bane. Idan ana takara za a yi siyasa, akwai waɗanda kun san ba masu hankali ba ne, Amma kai da kanka ka shaida cewa dole duk yanda aka yi wane sai ya ci, kuma ko ka so ko ka ki sai ya ci. Sannan idan ya tashi zaɓe, tun da wawa ne, ba yadda zai kawo mai hankali, don mai hankali ba zai bar shi ya yi wauta ba, sai ya ɗebo wawaye irinsa, sai ya jibga su, su kewaye shi, sai a ci gaba da yin wauta. Imaratu sufaha, cin kasuwar wawaye kenan. Wannan shine yake a matakin tarayya, shine yake a mataki na jihohi, shine yake a mataki na ƙananan hukumomi. Zan ɓata muku lokaci ne idan na ce sai na rinka baku misali. Babu wata hukuma daga cikin hukumomi a gwamnati da ba a wauta kuma babu wawaye da suke cin kasuwa yadda suka ga dama. Babu wani haƙƙi komin ƙarancinsa da zai iya isowa hannunka ba tare da ya bi hannun waɗansu wawaye ba, sai dai idan wautarsu ta gaya musu ya kamata ka samu, ko kuma sun ga dole ya kamata a baka. In ba haka ba, ba za a ba su dama su ci gaba da wautarsu ba kafin a baka. Amma duk abin da idan sun san hankali ne kaɗai zai iya samar da shi ba tare da an sa wauta a ciki ba, wallahi ba za su taɓa yarda ka samu ba. Kuma bisa ga maganar nan ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan marasa cancanta su suke riƙe da madafan iko a tsari na addinin Musulunci, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan al'umma shine waɗanda suka fi kowa hankali su ya kamata su rinka tattaunawa akan al'amarin jama'a. Shine ma'anan walau radduhu, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Ulul amr a wurin malamai su ne waɗanda suka san jiya, suka san yau, suke iya tsinkayar gobe, suke da zurfin tunani akan al'amarin addinin mutane da al'amarin duniyarsu, waɗanda suka san idan an zartar da wani al'amari ba zai cutar da addini ba kuma ba zai cutar da duniyar mutane ba a ɓangarorinsu na ci gaba da ɓangarorinsu na jin daɗin rayuwa. To amma duk mai hankali yanzu idan ya tashi zai yi magana a cikin irin waɗannan, za a ga cewa wannan bai kamata ma ya zama a cikin wannan gwamnati ba. Dolenka ne idan kana cikinsu, dolenka sai dai ka yi rawa da irin rawarsu, kuma ka jira sai sun yi kiɗa, ka gane irin yadda kiɗar take domin rawar ka tabi irin kiɗar. Idan ba haka ba, wallahi sai dai ka fita a ciki. Babu wani daga cikin ma'aikatan gwamnati da yake ƙwararre ko ya yi nisa ya kai matsayin high ranking officer a ƙasar nan da yake jin wannan maganar kuma yake jin cewa abin da nake faɗa baƙo ne. Kowa ya sani cewa in dai kana cikin kowane ɓangare ne na gwamnati a cikin ƙasar nan, to sai dai ka yi irin rawar wawaye don ka ci gaba da zama. Idan ba haka ba, wallahi za ka fita, don ba gwamnati ba ce da ta yarda masu hankali su yi hankalin. Wannan shine halin da muke ciki, wanda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ka'abu, "A'uzu billahi ka zama a cikin irin wannan zamanin." To mu kan a'uzu billahi ta kama mu. Wannan al'amarin in ka ɗauke shi a cikin kowane ɓangare, zamani ne wanda da rayukanku ake ciniki. Idan dai aka ga al'amarin da zai sa a ce za a mutu amma za a samu kuɗi, to za a yi ƙoƙarin a ƙara adadin waɗanda za su mutu don kuɗi ya ƙaru. Idan aka lura da cewa kuɗi ba zai fito ba sai an salwantar da rayukan waɗansu, ko kuma sai an jijjiga wuri kaza da wuri kaza, to dole sai an motsa wuri saboda kuɗi ya fito, domin cinikin yanzu da rayuka da jinannakin mutane ake yi domin su kawo kuɗi. Sannan idan an san kuɗi ba zai samu ba sai an ji yunwa, to dole yunwa ta ƙara yawa saboda a samu kuɗi ya ƙara yawa. Idan an san jahilci da rashin ilimi shi zai kawo kuɗi, to cinikin farashin da zai sayo kuɗi shine iliminku, to sai a ɗauki jahilci sai a miƙa, sai a sayo kuɗi da shi, sai a dankara muku jahilci, a kashe tsarinku na education, a kashe tsarinku na ilimi daga ƙasa zuwa tsakiya zuwa sama, a wulaƙanta malaman da ke karantarwa.
Sannan kuma ya zama makarantar da take ƙarƙashin hukumar da aka wajabta mata gyara ƙwaƙwalwarku da ta 'ya'yanku domin ku samu ilimi, sai ya zama babu su da kansu wawayen, ballantana ku masu hankalin da hankalinsa zai sa ya kai 'ya'yansa cikin irin waɗannan makarantun, in dai har yana da damar da zai yi hakan, to ba yanda zai iya je haka, domin za a haifar da ƙarin wawaye. Su kuma sun fi so a ƙarar da a ci gaba da samar da wawaye don za a samu kuɗi. Sannan idan aka zo aka lura da cewa kuɗi ba zai fito ba sosai idan aka daina yaƙi a wuri kaza, ko idan aka daina aka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a yanki kaza, to za a ɗauki zaman lafiyar naku a sayar da shi, sai a sayo kuɗi da shi. A madadin ku zauna ku rayu, gara ɗauke ku a tura ku lahira, ku daga can ku rinka turo alert. Wannan shine rayuwar da muke ciki. Don Allah, in ba wawa ba, wane ne zai yi wannan tunanin? Ka sai da ran ɗan ƙasarka saboda ka samu kuɗi. Ka sai da ilimin ɗan ƙasarka saboda ka samu kuɗi. Ku zauna ku rubuta cewa za a yi asibiti kaza, za a samar da magani kaza, za a horar da likitoci kaza, za a gina hanyoyi kaza, za a samar da abubuwa na sufuri kaza, za a samar da gonaki da taki da abubuwan da zai sa a samu food security kaza. Dukkansu a rubuta. Lokacin da ake rubutawa, an san da cewa ba takin ko makarantar ko asibitin za a samar ba, kuɗi ake so a samar. Don Allah, in ba wawa ba, waye zai yi wannan? Kuma a cikin ƙasarsa, a cikin al'ummarsa, kuma waɗanda za su fara cutuwa su ne 'yan uwansa mutane, kuma 'yan jinsin ƙasarsa. Cin kasuwar wawaye kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'uzu billahi ka samu kanka a cikin wannan zamani. Mun shiga cikin a'uzu billahi, Allah ya tsare mu. Bangare na biyu shine ɓangaren malamai, waɗanda Allah ya ba su amanar riƙe ƙwaƙwalen mutane da ruhinsu da seta su akan hanyar Allah da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke gaba-gaba a wajen samun masu sauraronsu, da idan ka zo wucewa a wayarka ba za ka wuce su ba, su ne waɗanda suke magana ta wauta, wanda kuma ko ka ƙi ko ka so, ko dai ka saurari wannan wautar ko kuma a saurara a madadinka. Kuma idan aka saurara a madadinka, dole sai ka ga tasirin sauraron a cikin aikin yadda za a yi maka. Wawaye ne suka karɓi ragama na abin da ya shafi karantarwa. Mutum ya iya zama ya yi magana ta awa guda, baka ji ya ja aya ba, ballantana ya fasa ta. Baka ji ya ja hadisin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ballantana ya yi sharhinsa. Surutu kaɗai yake fitowa daga bakinsa, ko soki burutsu ko tatsuniya, amma ana sauraronsa, wasu suna kabbara, wasu suna Allah ya kare ka. Cin kasuwar wawayen malamai kenan. Wannan zamani kowa ya shaida cewa muna cikinsu. Baya daga cikin tsarinmu mu kama suna, amma a lokacin da nake faɗa kun san sunayen waɗanda nake nufi. Mu ɗin nan duka amana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya damƙa a hannun malamai, su ne warasatul anbiya, magadansa. Idan an ce magaji shine yayi irin yanda wanda ya gada yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum in ya zauna zai karantar da al'umma, yatlu alaihim ayatihi, ayoyin Allah yake karantawa, wa yuzakkihim, ya tsarkake musu zukata, wa yu'allimuhumul kitab, ya koya musu alqur'ani, wal hikmata, ya koya musu sunna. Shine aikinsa. Duk malamin da ba wannan yake yi ba, wannan yana daga cikin malamai wawaye masu cin kasuwa. Daga malamin da zai zauna wa mutane tatsuniya, sai malamin da zai zauna yana faɗan saƙon zuciyarsa ga al'umma a matsayin shine malantar, Sai malamin da zai je ɗebo waɗansu sunaye alaihi wasallam, ba a taɓa jin bakinsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunayen kansa, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Almahi wa ana Alhashim. Sunayen manzan Allah ne. Ba taɓa jin shi ya faɗi sunayen manzan Allah ba, ballantana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne garkuwar wannan al'umma, sahabbaina su ne garkuwar, ni ne garkuwan sahabbaina, sahabbaina su ne garkuwar wannan al'umma. Ya ce ran da aka ce bana nan, sahabbaina sun shiga uku. Ran da aka ce sahabbaina ba sa nan, ku kun shiga uku. Amma ba za ka taɓa jin sunayen sahabbai waɗanda muka shiga uku da ba sa nan ba, sai dai ka je yana faɗan waɗansu sunaye. Cin kasuwar wawaye ke. Kuma ka je ka ga an cika a gabansa. Adadin waɗanda za su taru a wani masallacin juma'ar bai kai adadin waɗanda suke gabansa ba. Yana faɗa, yana shifta, suna amsawa. Cin kasuwar wawaye. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah ba zai kwashe ilimi daga wurin mutane ta hanyar kwatar ilimin da ƙarfi a wurin mutane ba. A'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd ulama. Yadda Allah zai kwashe ilimi shine Allah ya kwashe malamai ɗaya bayan ɗaya. Malamai na gari, malamai na ƙwarai, malamai alladhina yahtaduna bi hadihi wa yastannuna bi sunnatihi, sai ya rinka ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da ya ɗauke wani kuma, ba lalle a samu gurbinsa da zai zama ya kai irinsa ba. Sai a samu wanda zai maye gurbinsa ɗaya daga cikin wawaye ne. Saboda adadin mutane da suke sauraronsa 5,000, sai a samu wani wawan ya zo shi kuma ana sauraron, ana samun mutane 10,000 da ke sauraronsa. Kaga ya cike gurbin wancan da kuma ma ƙari akan gurbinsa. Ya ce haka za a yi ta yi hatta idan lam yubqi aliman, har sai an zo lokacin da Allah bai bar wani malami ba na gari, ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai a zo lokacin da mutane za su ɗauki waɗansu kawunan mutane jahilai, fasu'ilu, wai su za a rinka tambaya akan addini, fa'aftau bi ghairi ilm, sai su rinka ba da fatawa ba tare da ilimi ba, fadallu, su su bata, wa adallu, kuma su batar. Hadisi ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam wato Ali radiyallahu ta'ala anhu yace idza haddathtukum an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hadithan fa wallahi la an akhirra min as-sama ahabbu ilayya min an akdhiba alayhi. Yace ni idan nazo karantar da ku hadisi to ku nitsu, saboda duk abin da zan ce muku manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce to tabbas gaskiya ne, domin in hau sama in gangaro in faɗo ta ka ya fi mun sauƙi akan in yi ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa idza haddathtukum fi ma baini wa bainakum fa innal harba khid'a. Amma idan akan al'amarin da ya shafi ni da ku ne, yana gaya wa khawarij ne waɗanda suka yi masa tawaye, yace idan magana ce ta harkar gwamnati ko harkar siyasa ko harkar gudanarwa ko harkar duniya, idan ina muku magana ta siyasa, wannan tsakanin ni da ku ne gwargwadon abin da na ga maslaha taktadihi. Yace saboda yaƙi ɗan zambo ne. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, yace yanzu zan yi muku magana ba ta siyasa ba, don haka ku saurare ni, zan gaya muku hadisi ne da naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakhruju qaumun fi akhir zaman, za a samu waɗansu mutane da za su fito a ƙarshen zamani, ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, masu wawayen kwakwale. Kun ji an zo wurin kenan, lokacin cin kasuwar wawaye kenan. Yaquluna min khairi qawlil bariya, idan ka ba su dama su yi magana, zirin zancen su zai ruɗa kwakwalwarka Saboda sun iya tsara mutane da magana, mafi alherin abin da ɗan adam zai iya faɗa, mafi kyan magana na tsara zance za su yi. Amma sai dai la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu baya wuce makoshinsu. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan abin da kuka sani a cikin hadisin Khawarij. Shahid a cikin wannan hadisi shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen zamani za a samu sufaha'ul ahlam, masu wautar ƙwaƙwale, kuma suna magana akan addini. Kuma idan suka zo yin magana, idan wani daban yana magana, sai ka ji maganar su tafi daɗin faɗa, saboda ya na min khairi qaulil bariya, mafificin iya zance na mutane a cikin halitta shi suka iya. Za su iya tsara mutane, za su iya jawo mabiya, za su iya nuna wa kowa cewa su suke kan daidai kuma su suke kan gaskiya. Za su koɗa kansu kuma su samu sauran wawaye su ƙara koɗa su. Fadallu wa adallu, sai su ɓata kuma su ci gaba da ɓatarwa. Wannan dai a taƙaice shine cin kasuwar wawaye da sunan addini. Wannan al'amari ba a nan kaɗai yake ba, kusan dukkan ƙasashen musulmi akwai mutane da yawa waɗanda idan aka bi su ɓatarwa za su yi. Idan ma an yi sa'a sun ja ayar, to za su juya ta yadda za ta dace da ra'ayinsu domin su cimma wata manufa tasu, ko manufarsu ta ɗaukakarsu, ko manufarsu ta ɗaukakar wasu, ba Allah ba, ba annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manufarsu ta abin da za su samu. Za su samu kuma za su ci, kuma da addinin suke ci, amma wallahi za su juya maganar saboda ya kuluna min khairi qaulil bariya, sai a ɗauka wani ne mai kwaɗayi, kuma wallahi su ne asalin masu kwaɗayin. Sai a ɗauka wani su ne wawaye, alhali ala innahum humu sufaha, su ɗin su ne wawayen, walakin la ya'lamu. Allah Ubangiji ya tsare mu da fitinar zamani. Ɓangare na uku na cin kasuwar wawaye su ne matasa da waɗansu masu faɗa aji, waɗanda ba ma matasa ba tukun, wato masu riƙe da ragamar tattalin arziki da 'yan kasuwa da mawadata da masu hannu da shuni da masu kuɗi. Tattalin arzikin mutane, musamman essential commodities in rayuwar mutane na abinci da magani da kayayyakin bukatu na dole na rayuwa, su ne suke zama a kasuwa su yanke yaya farashinsa zai zama, nawa za su samu, ba ruwansu da nawa ne adadin mutanen da za su mutu idan shinkafa ta yi tsada, nawa ne adadin mutanen da za su yi ciwo idan magani ya yi tsada, nawa ne adadin mutanen da za su mutu idan an rasa abu kaza da abu kaza waɗanda mutane suke buƙata domin rayuwarsu ta tsaya. Su waɗannan mutanen al'amuran da suka shafi tattalin arzikin mutane a duniya ko a ƙasar yana hannunsu, kuma wawaye ne. Idan al'amarin mutane ya kai wannan, to mutane sun shiga uku. Yanzu kuwa mun shiga cikin wannan ukun, har ma muna ƙoƙarin wuce ukun, saboda akwai irin mutanen nan da Allah ya hana idan bashi ma kar a basu, kai Allah ya hana kuɗinsu ma kar a basu su kashe. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce idan kun san akwai wawaye waɗanda suka gaji kuɗi na iyayensu amma wawaye ne, kar su ku ba su wannan kuɗin. Sai Allah ce kuɗin ba nasu ba ne, naku ne, saboda in suka juya kuɗin zai sake dawowa kanku. Duk mutumin da yake da adadin kuɗi mai yawa wanda juyawar kuɗin zai iya shafar wato ikonomin ƙasa, to ba a yarda a bashi kuɗin ko da nasa ne ba. Sai Allah ya ce sai an ga sun sai an tsinkayi sun yi hankali. Shi ya sa ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan, sai kun gane cewa suna da hankali ba wawaye ba ne, fadfa'u ilaihim amwalahum, kafin ku ba su kuɗin su. Amma idan kun san da cewa wawaye ne, kuɗin ba mutuwa aka yi aka bar musu, Allah ya ce kar ku ba su, saboda wannan kuɗin amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, kuɗin ku ne wanda Allah ya sa rayuwarku ba ta tabbata sai da shi, kar ku ba su.
To amma sai zama su ne ma muke jira sai sun ba mu kafin mu samu. A wannan ƙasar ne ba a samu isasshen ruwan sama ba a wasu yankuna, taki ya yi tsada, mutane da yawa ba samu abin da za su ci a cikinsu ba, balle su je gona su yi noma. Mutane ba sa da kuɗi da jarin da za su iya yin noman da zai iya isan su, domin a zamanin yanzu noma irin na gargajiya baya iya cika ciyar da mutane, sai an yi noma irin na zamani. Mutane ba sa da halin da za su yi wannan, da ƙyar aka noma iya abin da za a samu. Amma wasu cin sai ya shi gaba ɗaya sun tara shi a sto suna jira. A yanzu da ba a da kuɗin saye, sai an kai lokacin da sai kowa ya zama bayinsu kafin su cire, sai su samma wanda za su sammar, su cire wanda za su cire, sai ya zama cinikin ba ana magana akan ka cire kuɗi ka bayar ba ne, sai dai ka ba da ranka ne ka karɓa. Saboda lokacin mutane sai sun fara mutuwa. Yanzu don Allah, da shekarar bara da bana ba a mutu ba a sanadiyar yunwa? Amma a daidai wannan lokacin ne da ya kamata masu hankali, waɗanda Allah ya ba su kuɗin da cikin musulmi fa, wanda idan shekara ta yi akwai mutumin da wallahi sai an yi sama da wata guda ya tara duk ma'aikatansa ana lissafi kafin a gane yawan kuɗinsa don ya ba da zakka. Shi ma bai san yawansu ba, ma'aikatansa ma ba san yawansu ba, sai sun haɗu kowane department a yi wata guda ana lissafi kafin a gane kuɗinsa. Amma yanzu ya zo ya saye iya abincin da za ku ci don ku rayu, ya je ya tara, sai kun ƙara shiga uku tukunna kafin daga baya ya cire, wai yana neman kuɗi. Don Allah, wannan mutum zai da kuɗi? Irin waɗannan mutane yanzu su suke cin kasuwarsu. Kuma dukkan abin da ya shafi kowane ɓangare na tattalin arziki da ƙoshin mutane da bukatunsu yana hannun irin waɗannan mutane da suke elite, waɗanda ba ruwansu da abin da ake je a labarai cewa an mutu a wuri kaza, ana yunwa a wuri kaza, wuri kaza an yi fari. Cikin wannan kuɗin naka na gida fa, Allah ya ce akwai haƙƙinsu a ciki wanda ka nema ba sa nan. Walladhina fi amwalihim haqq lisa'il, masu roƙo, wal mahrum, da wanda baya roƙo. Allah ce wajibi ne ka ɗauka ka basu a lokacin da suke buƙata. Shi kuma a'a, nasu ne yake so ya je sai ya zo ya tara, sai sun ƙara kuka, sun ƙara mutuwa, mutuwar har yanzu da saura kafin ya basu. Za ku rinka ganin mutane a social media, mutum ya ce ina da ton kaza na abinci amma ba zan sayar ba sai ya kai kaza. Kuma duk daga cikin abun da daga cikin talakawa suka noma yan kaɗan kaɗan an kai kasuwa saboda samu abin da za su yi cefane, sai a je a tara na wuri kaza da na kasuwa kaza, kaga an tara a tireloli duk an tafi da su, an je ana jibge su, wahalar wai bata isa ba tukunna. Babu wani abin da yake kawo kuɗi a yanzu a wannan ƙasar a wurin masu kuɗi kamar irin wannan, shine ka sayi abin da ake buƙata ka ƙara jibgewa. Kullum kowane abu ana kukan tsada, amma kowa yana ribiribin in ka samu kuɗi ka je ka saya, don gobe ya fi yau muni, jibi kuma ya fi gobe. Ka qita'il lailil muslim da manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, yadda ka ga duhun dare, in aka gama wannan duhun sai dai a ƙara shiga duhu, a ƙara shiga duhu, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Kullum haka muke rayuwa. Tun da aka fara inflation a ƙasar nan har yanzu ba a samu yayi ƙasa ba. Kuma waɗannan mutanen wawayen nan su suke cin kasuwa, su suke kwashe kayan kasuwar, kuma su suke deciding nawa za a sayar, nawa za a saya. Kuma mutum Allah ya bashi kuɗin da shi yanzu an tambaye shi nawa ne, wallahi bai san yawansu ba. Sannan kuɗin da yake nema in an tambaye shi me zai saya, shi ma bai san me zai saya ba. Duk abin da yake buƙata ya saya, ya saya. Yanzu in ba wawa ba, wane ne Allah ya baka kafi ƙarfin abinci, kafi ƙarfin sutura, kafi ƙarfin jinya a ko'ina za a yi a duniya da kai da iyalanka, kafi ƙarfin karatu da ilimin 'ya'yanka a ko'ina ne a duniya, kafi ƙarfin Makka, kafi ƙarfin Madina, kafi ƙarfin duk abin da ɗan adam yake buƙata na gida ko abin hawa ko matan da kake buƙata? Duk sauran excess ne, duk sauran excess. In an tambaye ka me zaka saya, kuma baka san me zaka saya da su ba, amma still kana sayan kaya kana ɓoyewa wai ya ƙara tsada. Cin kasuwar wawaye. Shi yasa muka yi dogon karatu a cikin ayar wala tahsabannal Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Muka faɗi ukuba mai tsanani da Allah ya tanadar ga wanda yake ihtikar a lokacin da ake tsananin buƙata. Ihtikar shine sayan kaya ka ɓoye a lokacin da ake tsananin buƙata kuma lokacin da yake tsada. Ba laifi ba ne a musulunci ka sai kaya ka ajiye, in yayi appreciating ka sayar, dama shine kasuwar. Ya halatta ka sai shinkafa, ka sai masara, ka sai dawa, ka sai wake a lokacin da ake kaka kuma lokacin da yake sauƙi, saboda in ka saya ka taimaki manoman da suka noma, suna buƙatar dama a saya ne, sun noma ne a matsayin cash crop, sai ka saya, su ka taimake su, kai kuma sai ka ajiye, sai yayi appreciating saboda lokacin ba riba sai ka sayar. Wannan ya halatta a musulunci. Amma lokacin da yake wahala irin yanzu, lokacin da ake tsananin buƙata irin yanzu, haramun ne ka saya ka ajiye, sai dai ka saya ka sayar, saboda ana buƙata mutane su ƙara samun wadatarsa ne. A daidai lokacin da kamata ya yi mawadatan nan, idan masu hankali ne su, Allah ya rufa musu asiri. Mutane suna da kuɗi, suna so su sai shinkafa su ci, suna so su sai masara su ci, amma kuɗin ya kasa wa adadin abin da suke buƙata. To a madadin masu kuɗi da Allah ya ba su mai yawan nan, sai su je ƙasashe da ake da nasu yana da yawa sai su sayo, su je ƙauyukan da suke da shi da yawa su sayo. In suka sai su karya farashin saboda su ba da haƙƙin lissa'ili wal mahrum. A duk ƙasashen da suke da hankali haka ake yi. Sai su karya farashin, sai zo sayarwa mutane, sai a ce masarar nan ta yi tsada, mutane ba sa iya ci, shinkafa ta yi tsada, talaka baya iya ci, don haka talakawa ku zo ku taru, ba kyauta zan ba ku ba, amma wannan abun ba zan faɗi ba ni. Ba ce ka faɗi ba, ka je ka sayo, sai ka zo ka karya farashin, sai ka sayar yadda uwar kuɗin ka mayar, ba riba kake nema a wurin talaka ba, ba sai ka ɗauki kuɗin ka ka raba musu ba. In kai haka ka nemi hanyar aljanna. Amma mutum ba zai haka ba, sai ya sayo sai ce ba za ku ci ba, shi ma ko ba ci zai yi ba, sai ce a je a tara a wuri kaza, a kai waya house a aji, sai su rinka tambaya a wuri kaza ya kai nawa, a wuri kaza ya kai nawa, a wuri kaza. To sai ya zama yayi monopoly da duk sauran 'yan kasuwa ma sai nasu ya kare, ta yadda shi da ya tara sai dai a wurinsa za su saya. Duk abin da yake sa farashi yake tashi kenan zuwa ƙasar nan shine waɗanda suke da hali da yawa sai su saya sai su ajiye, ta yadda wanda suke matsakaita, wanda a wurinsu ne consumers suke saya, sai an zo wurinsu, to su kuma su za su yi deciding farashin. Sai ya naɗe kafarsa sai ya ce na fasa sayarwa ma. Dole ka ji yau abu kaza yana kaza, gobe ka ji ya ƙaru. Ku gaya mun wani abu cikin essential commodities da kuke saya daga bara zuwa bana da kuka ji akwai ranar da aka ce ya karye ya yi ƙasa. To cin kasuwar wawaye kenan. Mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya rarraba hanyar neman aljanna, sai ya sauƙaƙa musu nasu ya fi na kowa sauƙi. Idan talaka zai nemi aljanna sai ya wahala, sai ya yi azumi, sai ya yi ta sallah, sai ya yi ta wahala, sai ya je ya wuni cikin gumi ya samo abincin gidansa, sai ya sha wahala. Shi kuma sai Allah ya ce kana iya samun aljanna kana kwance a cikin AC, kana baccinka, aljanna za ka iya samunta. Haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai talakawa suka zo suka ce ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da hanyar aljanna duka, mu ya za mu yi ne? Annabi ya ce to ku je ku yi ta tasbihi mana. Bai ba su amsa ba don ya san da cewa ba za su iya yin irin na masu kuɗi ba. Sai ce ku je ku yi ta tasbihi kawai, subhanallah, alhamdulillah, la abincin talaka kenan. Masu kuɗin na zamanin da yake wayayyu ne, su ma sai suka fara yi. Sai talakawa suka sake dawa suka ɗaukaka ƙara suka ce ya Rasulullah, an samu matsala, wannan lakanin da ka ba mu lakanin talaka, masu kuɗi sun gane su ma sun fara yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ku haƙura, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah ya sauwaƙa wa masu kuɗi hanyar zuwa aljanna. Za su yi tasbihi tare da ku, ya iya yin azumin nafila wanda kai talaka ba za ka iya ba. In ya gana ma kowane sati ya je ya sallah a Makka, ya je ya samu ladan umra, ya samu ladan ziyaran masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta samun wannan. Kuma a ƙarshen shekara tafi hutu a Turai, ya ɗabi 'ya'yansa su je duk inda suka ga dama, amma kuma yana tasbihi, yana hailala, yana salatin manzon Allah sai yana istighfari. Sai ce amma za su samu aljanna a gaba da ku saboda ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim. Su suna da excess a kuɗin da ba su buƙata, ba abinci za su saya da shi ba, ba magani ba ne, ba makaranta ba, akwai ragowa. To ragowar sai su raba muku ku.
To sai samu ladar adadin ku duk yawan ku, sai ya je gashi a duniya ya sha AC, a lahira kuma sai ganshi a gaba zai riga ka shiga aljanna. Sahabbai haka suka gane lakanin masu kuɗi kenan a addinin musulunci. Amma shedanun wawaye a zamanin yanzu, mutum ya yi la ilaha illallahu da talaka, ya shigo masallaci ya yi sallah da talaka, amma yana cin naman wannan talakan, yana jira ta ina ne abu zai ƙara matsewa. Yanzu a je lahira ka je ka ce kana bin Allah bashin aljanna. Irin wannan mutum ka yi tsammani cewa za ka je aljanna haka kawai? Allah fa ba azzalumi bane. Ba yadda za a yi Allah ya zo kason arziki ya ware sunayenku sai ce ku ku zama masu kuɗi, ku ku zama talaka, ku mai da waɗancan bayi, ku ci naku, ku ci tare da nasu. Abinda Allah ya ce haƙƙinsu ne ku ƙi basu, haƙƙinsu ma ku riƙe a wurinku, ku ce sai ya ƙara tsada, kuma ka je lahira ka ce za ka shiga aljanna. Wallahi ba za ka shiga ba. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ba wani mutum a cikin bayin Allah da Allah zai bashi kiwon waɗansu, amanar waɗansu tana hannunsa, abincinsu yana hannunsa, iliminsu yana hannunsa, kiwon lafiyarsu yana hannunsa, hanyar da za su samu wani abu na bukatun rayuwa yana hannunsa. Ya mutu yawma ya mutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi, har ya mutu ya zama yana cutansu, yana ha'intarsu, yana kwasan nasu, illa harrama Allahu alaihi aljanna, haramun ne shiga aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka isa ka halatta masa aljanna? A ƙasashe wanda suka ci gaba addini, wallahi mutum tun daga zai iya yin shekara ya buɗe wani foundation daga cikin kasuwancinsa, sai ce duk abin da ya samu riba 1% zai rika shiga wannan abu. Shi bai ma san ana cirewa ba. Duk inda aka samu naira 100, naira 1 ya je wurin wannan. Duk inda aka samu naira 1000, naira 100 ya je nan. Duk inda aka samu miliyan 1000 ya je nan. Haka zai yi ta yi, yana ta turawa, yana ta turawa, yana ta turawa, sai zama kafin a zo azumi ashe kuɗi ya taru ya yawa, saboda babban mai kuɗi ne. Wannan asusun ba komai bane fa, 1% ne. To sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya ce a je kamfanin biredi, shine wanda kuke gani a harami ana rabawa kyautan nan. Sai je ce kamfanin biredi, na baku zuwa wata guda, nawa ne kullum za a yi biredi 10,000 da za a rinka kaiwa masallatai? Sai ce kuɗin kaza ne, sai ya biya su. Sai ce to kullum ranar Allah a yi biredi guda 10,000 a je a raba har zuwa wata guda. Ya je kamfanin masu yin yogurt ya ce musu su yi. Ya je kamfanin masu dabino ya ce musu, gonakin masu dabino, ya biya daga cikin wannan kuɗin. Sai zama in aka zo Ramadana, da talakawa da manya da wane ne, kowa in ya je masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya je almasjidul haram, in ya je sauran masallatai, kyauta zai yi buɗe baki, saboda yana so in ya je ranar kiyama ya zama 1% a cikin arzikinsa ya masa amfani ya je aljanna. Amma mu a nan sai mutum ya sayi abu, sai yana jiran sai an zo azumi, a lokacin ne ake cin kasuwa. Yanzu don Allah, da cikin azumi da wajen azumi, yaushe ne abubuwa suka fi tsada? Cin kasuwar wawaye. Yanzu mai hankali zai haka? A zo azumi mutum ya wuni yana jin yunwa, wani ma ya tashi bai yi sahur ba. Wallahi a cikin talakawa bayin Allah akwai irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inda zai rantse a madadin Allah sai Allah ya cika masa rantsuwarsa. Kuma ya ce in ka ganshi za ka ganshi ash'atha aghbar, ya yi futu-futu, bayi da kuɗin da zai sai sabulun da zai wanke rigarsa, ba wai don shi ƙazami ba ne. Bayi da kuɗin da zai, bayi da lokacin da zai tsefe kansa, ba wai don saboda shi ƙazami ba, amma saboda damuwar duniya da nauyin gidansa ya masa yawa, ba zai iya ba. Ash'ath bai samu damar tsefe kai ba, aghbar bai samu damar wanke tufafinsa ba. Ya ce amma a wurin Allah inda zai rantse sai Allah ya barantar da rantsuwarsa. Irin waɗannan mutane suna ɓoye suna ce Allah ya isa. Kana ji Allah bai isa ba? To shi yasa irin waɗannan wawayen sai Allah ya tsine musu, ya tsine wa arzikinsu, sai dai su ci gaba da irin wannan tsiyar. Kuma wallahi Allah ya haramta musu aljanna. Wallahi aljanna ta wanda ya ji tausayi ne, domin Allah mai tausayi ne. In kai ba mai tausayi ba ne, ba za ka samu shiga cikin aljanna ba, don in ba tausayi Allah ba zai baka aljanna ba.
Don tausayinka Allah zai ji sai ce je ka shiga aljanna. Don ba wanda aikinsa ya kai ya shiga aljanna sai da tausayi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ni in ba Allah ya ji tausayi na ba, ba zan iya shiga aljanna ba. Don aljanna tana da tsadar da tafi ƙarfin aiki na. Kai kana neman Allah ya ji tausayin ka ya baka aljanna, amma baka ji tausayin bayin Allah ba. Wallahi akwai mutane a ƙasar nan da za su yi azumi, su yi wisali, su yi azumi, gobe ba na sahur kuma babu na buɗe baki. Akwai mutanen da ba azumi suke yi ba, amma ba su ci ba, ba su sha ba, ba su samu damar da za su ci ba ne. Ba azumi ba ne, ba komi ba ne, amma kuɗin yana hannun waɗancan. Kuma ana magana aljanna ya ce ya amin. Aljannar Allah mai tausayi ta wanda ya ji tausayi ne. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa sai Allah ya ji tausayin ku, shi da yake sama. Kuma masu kuɗin nan da yawa daga cikinsu wallahi kamar sun ƙaryata Allah ne. Shi yasa Allah ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, in ba wanda ya ƙaryata Allah ba, ba wanda ya du'ul yatim, kuɗin maraya kuma yana danne kuɗin maraya zai ci. Wannan shine wanda ya ƙaryata tashin kiyama, kuma shine wanda la yahuddu ala ta'amil miskin, ba ruwansa da abincin miskini. Ai ƙaryata tashin kiyama ba sai ka zo ka ce ƙarya kake yi ba za a yi tashin kiyama ba, sai ka faɗa ba. Aikinka yana iya nuna cewa baka yarda da tashin kiyama ba. Allah ya ce ka bayar zan baka, idan ka bayar ba za ka yi asara ba, zan mayar maka a nan duniya, zan sa maka albarka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, dan tsarkake ka, kuma in ka bayar zan baka aljanna. Mutum ya ƙi, ya yarda da Allah gaskiya yake yi, bai yarda ba, yukadibu biddin. Sannan kashi na huɗu na cikin mutane su ne matasa da mutanen da suke commenting akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, da kuma waɗanda suke da ta cewa a social media, musamman a wannan zamani na social media, da kusan komi na ilimin mutane da maganar addini da maganar rayuwa da tattalin arziki da siyasa ta social media ne mutane suke kwafa. To akwai mutane da kullum bakinsu a buɗe yake suna magana, za su iya magana akan komi. In ya zo analysis akan maganar addini, in ya zo zai iya cin mutuncin malam wane, ya zo zai iya cin mutuncin shugaba wane, in ya zo abin da bai san gaskiya ko ba gaskiya ba ya yi magana a kai kuma a karanta a saurara. Amma irin waɗannan mutane a tsari na Allah wawaye ne, bai ma kamata su yi magana ba. Ba kowa ne yake magana akan al'amuran da suka shafi mutane ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ana magana kan al'amari mai muhimmanci kamar al'amarin kuɗi, ko da na tsakanin mutum biyu ne, Allah ya ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Duk wanda yake wawa ne, ko da akan kuɗinsa ne fa, kar yayi magana, in ji Allah. To wani kuma ba akan al'amarin sa ba, al'amarin mutane, mutanen ba wai su biyu ko uku ko 10 ba, mutane miliyoyi, amma zai zo yana sa baki yana commenting, a yi hira da shi, a ce ga masu magana akan ƙwararru akan harkan wane ne, ya zo ta magana yana batar da mutane, ya sa baki akan al'amuran addini, malamai su faɗa ya ce ba daidai ba ne, malaman da suka karantar da gaskiya ya ce waɗannan malaman masu neman abin duniya ne, ya yi ƙarya mutane su bi shi. Irin waɗannan mutane su ma mutane da al'umma sun koma hannunsu, su suke cin kasuwa yanzu. Wani mutum idan blogger ne, yana da mutane da yawa da suke binsa, duk wata magana in za a yi sai an jira ya ce tukun. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, a cikin Musnad ya rawaito hadisi ingantacce wanda Albani ya inganta shi a cikin Silsila Sahiha daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha sata'ati ala nasi sanawatun khadda'a. Yace mutane za su riski wani lokaci da za a samu waɗansu shekaru mayaudara. Yusaddaqu fiha al-kadhib, ƙarya mutum yake amma ana gaskata shi, ana kuma ta yaɗa maganganunsa. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, wanda ya gaskiya kuma ana shiru, ba wanda zai saurare shi, ana ƙaryata mai gaskiya. Wa yutamanu fiha al-kha'in, ha'inin mutum zai ci amana amma amana a hannunsa take. Wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce kuma a mai da shi maha'inci, a mai da shi can gefe.
A kitsa maka sharri. Yanzu idan kana cikin harka ta gwamnati, aga in za a shirya wani deal ko za a yi wani abu da za a ci abinci, aga kana so ka kawo tarnaki, wallahi za a kulla maka wani sharrin da sai ka yi fatan lam talidka ummuka, da ma ba a haife ka ba a duniyar nan. Wallahi akwai waɗansu mutane da idan ka taɓa irinsu, irin waɗanda kuke ce musu cabals, idan wani interest ɗinsu a harkar gwamnati ko a harkar siyasa ya gitta, kai kuma ka zo ka ce za ka saba ma wannan, wallahi za su jijjiga ka sai ka ji kamar da baka shigo duniyar nan ba. Shine wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce wanda yake so a yi gaskiya, a ƙulla masa wani sharri, a ƙulla masa wata fitinar da sai ya ji wannan duniyar gaba ɗaya ta ishe shi, saboda duk irinsu a fitar da su a ciki, a bar wawaye su ci gaba da cin kasuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yantiqu fiha ruwaybida, sai a samu ruwaibida su yi ta magana, su ne masu magana. In aka zo neman wanda za su sa baki a goma, sai an nemo ruwaibida. Sahabbai ba su saba jin wannan vocabulary ba. Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne ar-ruwaibida? Ba Larabawa ne, amma ba su san wannan ba. Larabcin manzon Allah sallallahu ya ɗara nasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amrin nas, wulakantaccen mutum amma yana magana akan manya-manyan al'amuran mutane. Asali wannan mutum ya kamata a ce yana asibiti ne ko yana turu, wulakantacce shi ba kowa ba ne, ba abin da ya sani, amma magana ta al'amuran mutane shi yake sa baki, ko magana ta addini, wawa jahili amma shi yake magana. Shi ne a wurinsa ake gane malam wane na Allah ne, malam wane na shaidan ne. Su malaman ƴan uwansu ba su za su iya ce wane na Allah ba ne, a'a, cikin jahilai wanda bai ma kai ya zo majalisi ya zo ya zauna a wurin karatu ba, su ne masu yanke hukunci akan wane da wane da wane da abu kaza da abu kaza shine daidai, shine ba daidai ba. Wannan su ne arruwaibida. A cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana a cikin Banu Isra'ila wani mutum yayi bako a cikin gidan mai masaukin bakin, akwai kare, karya mace mai ciki. Sai wannan karyar sai ta ce, wallahi la anbahu daifi, la anbahu daifa ahli. Ta ce yau wallahi ba zan yi haushi ba saboda an yi bako a gidan, kar in hana shi bacci, in hana shi hutu, ko in razane shi. Karya, in ji manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai da dare yayi, fa'awa jira'uha fi batniha, sai ƴaƴanta a cikin cikinta su sai suka fara haushi. Kila sai aka ce ma haza, aka ce me ya faru kuma yau ana ta jin haushi ha kuma ba a gama su yi ba? Ashe ƴaƴan da suke cikin cikinta su suke haushi. Qala, ya ce fa auha Allahu azza wa jalla ila rajulin minhum, sai Allah ya wahayi wa wani annabin zamanin su, ya ce da shi hadha mathalu ummatin takunu fi ba'dikum. Wannan abin da ka ji na kare, karyar ta yi shiru amma 'ya'yan cikinta suna haushi, shine misalin wata al'umma da za ta zo a bayanku. Ya ƙaharu sufaha'uha hulama'aha, lokacin da wawayen cikinsu za su karɓe al'amura su kuma danne masu hankalin cikinsu. Yaushe kenan? Lokacin cin kasuwan wawaye kenan. Wani hadisi waɗansu malamai da yawa sun ce hadisi ne hasan. Abinda wani hadisi yake nufi shine yadda kaga wannan uwar ta kasa controlling ɗin 'ya'yan da suke cikin cikinta, za a zo lokacin da kaga ita tana da hankali, ta ce ni ba zan yi haushi ba, sai wasu suka ce ke karki ya mamu za mu ya madadin ki ayi 'ya'yan cikinta. To za a zo lokacin da uba da uwa ba su isa su tsawatar wa ɗansu ba, kuma ɗan nan fitinarsa ba ta tsaya a kan gidan ba, ta shafi duk ƙasa. Yadda waɗannan suka yi haushi suka damu mutanen gari gaba ɗaya, ba ma baƙon kaɗai ba, haka irin waɗannan mutane za a yi ta haifuwarsu a cikin zamaninmu, zo su cike garinmu da haushi, su cike ƙasarmu da haushi, kuma su ake sauraro. Masu hankali kuma in sun yi magana ba su isa su yi magana ba, don za a yi musu taron dangi, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma da yake zamani ne na cin kasuwar wawaye. Allah Ubangiji ka raba mu da wauta. Allah Ubangiji ka tsarkake zamaninmu, ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu hankali, ka ɗora al'amuranmu a hannun masu hankali.
Jama'a, nasiha ta ta ƙarshe da zan cika a kai shine mu ji tsoron Allah. Wanda duk ya san da cewa wawa ne shi, kar ya shiga cikin layin da zai zo ranar kiyama Allah Maɗaukakin Sarki yana neman masu hankali a abu, a same shi ya shigo cikin layinsu kuma shi wawa ne. Yadda ka ga a nan duniya, idan wautarka ta sa ka yi rashin hankali, idan aka kai ka asibiti aka baka magani kai hankali ya yi, in baka yi ba za a ɗaure ka. Wallahi a ranar kiyama za ka sha ɗauri irin ɗaurin da za a yi wa wawaye mahaukata don ka shiga layin da ba naka ba. Sa'an nan kuma ina ƙara yin nasiha, domin nasiha tana yin amfani idan kai mumini ne. Don Allah, idan kai mumini ne, nasiha zai maka amfani. Ka yi amfani da kuɗinka ka fitar da mutane daga ƙangin wawaye da suka sa mutanenmu a cikin tsananin ƙuncin rayuwa. Don Allah, idan kai mai hankali ne kana cikin gwamnati, ka yi amfani da iya damar da Allah ya baka. Kar ka yi wauta, kuma kar ka bar masu wauta su yi wauta, kuma kar ka bar masu wauta su wautar da kai. Don Allah, ka yi iya gaskiyar abin da za ka iya. Idan ba za ka iya ba, ka fita a ciki. Sa'an nan kuma don Allah, malamai, ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gadar muku na gadon annabawa. Duk abin da ka san in za ka faɗa ba wakiltar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ka yi akan wannan al'umma ba. Wannan al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya bar amanarta na shiryar da zukatansu da addininsu a hannun malamai. Kuma gara maka ka ci amanar kowa akan ka ci amanar Allah ko ka ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addini na Allah ne. Idan ka faɗi abin da wani abu a madadin addini kuma ka san ba haka addinin yake ba, ka ci amanar Allah. Idan ka faɗa wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu kuma ka san ba saƙonsa ba ne, kuma inda shi ne a wurin ba haka zai faɗa ba, to in kai haka ka ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka san mutanen da za a tambaye su a kanka a ranar kiyama, abin da za su faɗa a kanka ba alheri ba ne, saboda ka sani, kowa ya san kansa, don Allah ka canza tun yau. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah, ya masu imani, kar ku yi ha'inci wa Allah akan amanarsa, war rasula, kar ku ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan amanarsa, wa takunu amanatikum, kar ku ci amanar ƴan uwanku da ke tsakankaninku akan wuyayyakinku, wa antum ta'lamun, alhali kun sani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.